Mutane. To amma abin da zaka ce, in ka ce dan biɗa shi baya kafirta mutane, yau dan me zai kafirta mutane? Yana cikin kafirci. Ka taba jin barawo ya yi kururuwa ihu barawo? Polis ne yake cewa barawo ku taya ni, amma barawo yana kururuwa ne? Ma'ana criminal. Saboda haka ya kamata mu rinka fahimta wannan al'amarin. Mun taɓa zama da su 1995 lokacin da ne karatun littafin a wasu tahawiya a abin nan a Muciya. Aka ce to su gashi sun ce ba sa irin wannan karatu, suna magana a kanka. Na ce a, na ce waɗannan ai criminals ne. To yanzu malam, ba za ka yi alkawarin ka daina magana a kansu ma? Na ce kai za ka daina kashe barayi? A lokacin kashe barayi yake yi. Wani Bakano ne aka kawo shi area commander. In aka kawo shi ya tabbatar kai barawo ne, sai warning ɗinka, sai ce tashi ka tafi. Kana tafiya sai harbe ka a office ɗin shi. A nan office ɗin shi yake yi. Ai a lokacin har murna suke, ai an je wurin 'yan sanda, ai za a harba Albani, suna murna. To da aka je lokacin hankalinsu ya tashi, su Alhaji Hamisu Dan Kabalu duk suka tattaru, da wannan dan iskan da ake cewa Dan Lami Sharu, duk suka taru, aka danna kaset. Gashi wai na ce Shehu Tijjani ya buga kuɗin jabu, ya saci gwanjo, ya yi kaza. To aka karanta. Alga ta mala, wannan kaset ɗinka ne? Na ce sosai. Na ce ni sun rage mun ma, ni awa 1.5 na yi. To sai jikinsu ya fara sanyi. Yanzu duk wannan maganganun da ka faɗi akwai hujja? Na ce kai baka ji ina faɗin littattafai ba? Ya ce. Na ce ga littattafan nan na zo da su buhu biyu, a dawo da kaset ɗin, duk abin da na faɗa a tsai da kaset ɗin, a buɗe a karanta. Sai ce a'a, su sulhu ake so a yi. Sai na ce ban yadda ba. Na ce kai zai yiwu sulhu tsakaninka da barayi a Zariya? Ya ce a'a. Na ce to waɗannan ba sulhu, sai dai a ja kaset ɗin nan. In abin da na faɗa waɗannan sun zama arna, to a kai su duk a kashe su, sun zama arna. Sai shi wannan ɗan Lamin shiru ce toron kudu da kaji. Na ce kada Allah yi mana shiru, arnan banza, arnan wofi. A lokacin su kansu yan Izala da suka bi musu Alhaji Usman duk jikinsu ya yi sanyi. Yace arnan banza, arnan wofi, ana maganar musulmi, wai baka izini kai magana? Alhaji Hamisu Dan Kabalu, to malam Awwalu, mu je mu zauna lafiya. Na ce Alhaji, kai mana shiru, me za ka gaya mana? Tun muna yara shehu ne ke zuwa suna cin matanka a cikin gidanka. Ka malam sa Alhaji Usman su kan suka shiru. Na ce wallahi waɗannan arna ne, ba na shakka arna ne. A jawo kaset ɗin nan, in abin da na faɗa gaskiya ne za a kashe su don sun yi ridda, in kuma abin da ni na faɗi ƙarya ne a kashe ni. Na ce amma wallahi in aka bar maganan nan haka, wallahi yau ma da magariba ina da sauran karatu, kuma zan yi wanda ya fi wannan akan waɗannan. To kun ga hikima, ni na san dalilin yin wa'azin nawa, su sun san dalilin yin wa'azin, amma mun ki faɗa 'yan sanda. Zuwa suka yi suka yi wa'azin maulidi, suka ce Abubakar Gumi na wuta. Don haka ɗaukar fansa nake, amma ni ban ce na ɗaukar fansa ba. Don na ce na ɗaukar fansa, wa'azina ya zama ba shi da value. Su sun yi wa'azi, shi Samra Kandi, shi wannan Sharu, shi ne ya ce Abubakar Gumi na wuta, kuma in Abubakar Gumi baya wuta, shi ya haƙura da shiga aljanna. In dai Abubakar Gumi zai shiga aljanna, to ni kun ga malami ne, to ni na haƙura. Shi ne yan Izala hankalinsu ya tashi. Na ce zan kwanto kuraye, kuma kukan ku wallahi sai kun gudu. Ina zaune a ƙofar gida ina ji, sai ga Malam Abubakar daga Cikaji ya taho yana kuka. Malam Abubakar mai niƙa, yana nan a kasuwar mata yana niƙa hayan, ya zo yana kuka. Na ce Malam Abubakar, ya ce ku bari, in na kwanto kuraye kukan ku wallahi sai kun gudu. Sai da hankali ya lafa, sai na ce zan yi karatun Tahawiya. Kowa yana murna. Babun baɗinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Da aka zo aka fara karatu, sai da na tattali littafan Tijjaniya kaf dama, sai ne musu kanta guda. Da na zo shi kenan aka fara. Su sun san dalili kenan. Don haka da suka koma, su Alhaji Hamisu Dan Kabalu da su Alhaji Tankolkoro duk sun rasu.
Suka ce wallahi yaron nan ba haka yake ba, yana mutunta mu, yana karatun shi, ba ruwan shi, ya mafi zagin 'yan uwan shi 'yan Izala, ba ruwan shi da mu. Kai Ɗan Lami, kai ka tsogalo shi. Haka sai suka kore shi daga Muciya. Dama daga Zaria City ya taho, suka kore shi. To yanzu ne da ya ɗan samu canji, ya je sai wani gidan biredi, yana gina masallaci. To abin da zaka ce shine, a lokacin nan hakikanin al'amarin shine me? Wato ala la ya jahalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahal jahil. To amma mu ba jahilci ba, don har yanzu abubuwan da na faɗi a kaset ɗin ba abu ɗaya da na janye, duk sai da na buɗe na karanta. Kuma a lokacin ni na so magana a kai ta kotu ne, don wallahi sai da na je Kano wurin wani malaminmu na karɓo wasu takardu na kwafin shari'a, ina nan da su, wani profesa mai gari.